Ta zagin Musa, shi ko ya ƙi cewa ko sai ya bar su da Allah, Allah ya masa kaya mai sana'a Musa. Wasu ne suke ta zagin Musa, shi na tadda shi ba ya zagin kowa. Za su je su kwana da haushin ka kaji Malam Musa. Kai ƙyale su kaji, kai ƙyale su, kar ka kwana da haushin su mai sana'a Musa. Makiya sun sako wuta ta kama, Allah ya sako ruwa ya karta.
Tarkon alƙali, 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 tarkon alƙali. Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali. Tarkon alƙali, tarkon alƙali.
A'a. Honorable.
Kuma Lida.
Kai ne ka tsaya, ai da ka shiga ciki.
A'a, gidanki baya rabo da mutane. Kuma maganar da na zo mu yi ni da ke ta shafa, kuma ana ya kamata mu yi ta.
To.
Mutumin ne ya mun waya.
Allah sa dai lafiya, wanne?
Ah, wa kika sani? Kika tsere ma. Ba yabo ba fallasa. Yi mun waya in same ki dan Allah da annabin in roƙe ki me ya haƙuri mu ƙara tallafa masa ya koma hawa na biyu. In ya koma hawa na biyu, ko ma me muke so za a canja, za a gyara a yi yanda ake so. Na ce, kaji.
Banda yaudara ba abin da suka sani da renin hankali. Ni ma fa haka kwanaki fa da mata suka matsa min a gidan nan. Ba dare ba rana, wannan ta ce za ta yi bikin ya, wannan ta ce yarta ta haihu, wannan ta ce ita kanta za ta yi biki. Na ce to ni dai yanzu ba ni da ta cewa. Shi kansa honorable yanzu ya ma daina ɗaga min waya. Na ce to ku tashi mu je gurin matarsa. Muka je, na ce kowace karanto abin da yake tafe da ke. Wallahi tana jin matsatsali matan nan kawai salati ta saka. Saboda ita ma bata san hakan ba. Ai matarsa ta kirki ce. Da a ce ya yi halin matarsa, ai da mun ji daɗi.
A ita ai yar dattawa ce, a yar dattawa ce. Yau ba duk zaɓen ma da aka yi ba saboda mahaifinta ba aka zabar ba. A tabdijan wani abin da zai baki mamaki, kin ga in ka aikata alkhairi, alkhairi da zai bi ka, in ka shirga makirci, makirci da zai bi ka. To yanzu mutane kansu ya waye. Wallahi ranar zaɓe ba zan ce a zaɓa ba, ba zan dan ka mutane dama. Wanda duk kaga yayi maka ka dan kara masa kuri'a, wanda duk kaga bai maka ba ka shirga masa faɗuwa. Ai duk tsufan ɗan siyasa, duk girmansa, duk shekarunsa, kin fahimce ni, kawai in ya gaya miki Allah kawai zai gaya miki yadda. Amma duk shauran ina ga duk aikin banza ne, san duniya ne a kansu kawai da san iyalansu da 'ya'yansu, kawai su taimaki kansu, ba ruwansu da jama'a.
Shine kawai a gabansu.
Kuma wani abu da baki sani ba, nan na ɗewa mutum guda uku, Alayi Garba ne, Malam Hamza, har da Malam Tukur, muka je gun honorable fa. Girma girma yaran suka je za su aurar da yara, in an ɗaga biki ba a san rana ba. Saboda haka ya ce to kuɗi ake so ko kayan ɗaki? In gaske ne ka ce a je a ɗauki kayan ɗaki, sai ce kuɗi zai bayar. Kin san yahudancin da ya yi kuma lida da ya rarraba musu miliyan ɗaya ɗaya, kin bance ni? Saboda haka ya hana mu tafiya, kin bance ni? He karɓi, he ranta, he ranci nan, he da ya ranta dai, he da ya rance miliyan 3 ne wai aure, he kira wannan, he duk yaransa yake buwa yake ran danka wai rance, wai su ma taimako suka zo yi. Duk ya rarraba musu kuɗin, sannan ya hausa mai ya ce ya hakin abin da ya ban takaici, ya haka yana ya kara waya ya haka kawai na rabin.
Yaudara da renin hankali.
Wallahi Ta gaba, ta gaba, irin su za a hankaɗa su jahannama ta gaba.
Ai ta gaba.
Ba Hajiya, inda wata harƙalla kuma zan miki waya.
Sai mun yi waya.
Yadda ta yi da ki ji wayata.
To insha Allah. A'a. Kai, ni ma zuwa zan bar gidan nan kafin mata su fara cika min gida. Ba zan iya ba.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Ina jin ka, honorable.
Sha'ibu, na buga maka waya kuma na ga baka yi responding ba. Yaya?
Eh, ai ka yi min magana a waya, na baka amsa ka a waya. Ba sai ka zo ba, honorable. Ka ce kana buƙatar mutane a tare a haɗa kai a maida kai hawa na biyu ko?
Yawwa.
In ka hau na biyu kuma sai a zo a gyara kurakuran da kai.
Haka ne.
Sai na ce maka jama'a ma su ne za su yi alƙalanci da kansu. In ka yi daidai, ruwanka. In baka yi daidai ba, ruwanka.
Eh, ai ka san ita rayuwa, honorable, abin da yake faruwa so tari dama dan adam ajizi ne. Kakan iya batawa kuma daga baya ka gane kuskuren ka kuma ka gyara. Dan adam ne ni. Shi yasa na ce to kamar yadda aka babbata wa mutane ba su ji daɗi ba, musamman kamar ku kuma da kuke jagororin al'umma, ku shiga birni da saƙo ku tattara mana jama'a a samu a kai gaci har aka kai gaci. Na ce to tunda lokaci yayi da za mu kuma komawa karo na biyu wannan kujera, na ce to mu zo mu zauna da kai, kuma duk abin da kake da buƙata yanzu ba za a ban nan ba, zan iya maka shi.
Yaushe rabanka da wannan kalaman da kake ta yi yanzu? Mutanen garin nan gaba ɗaya ce suka suna suka sama kanin azarafi, domin da kaji an ce an yi mutuwa za ka wuce kan gaba kaf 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 ka zo a jana'ida da kai. Ba za ka taimaki waɗanda aka wannan rashin ba. Dan taimakon da ake, kuɗin sadaka, kuɗin abincin za a zama babu ruwanka, babu da ya shalle ka. Shin ƙarya nawa ka sa na yi? Na tattaro maka tsofaffi za su aurar da 'ya'yansu, ka zo ka ba su miliyan 1 1 duk kaman gaske. Kuma kafin mu bar gurin karance ka ce wai karance ka kawo yaranka suka ta karɓe kuɗaɗen. Duk fa na san irin makircin ka da sharrin ka da munafincin ka, duk na sani.
Da Allah Sha'ibu dakata, kar ka ɗauke ni ban san abin da nake ba mana Sha'ibu, ko dan kaga ina lallaba ka.
Kar ka lallaba.
Gudunmawar ka nake nema. An gaya ma ina neman gudunmawar wani, ina neman taimakon wani? Ba na neman agajin kowa sai Allah, ba na neman taimakon kowa sai Allah. Barin gaya ma, ni ban yi kama da wanda zan dogara da wani ko tunanin ka ya baka wai wani zai mun wani abu ba. Ko kujerar da na hau karo na farko zuwa yanzu, in a san samun ku ne ba cin duk duniya ba ce za ku so in kai gacin. Ai ganowa nai tun farko da zan hau kujerar diddiga kayar da ku, don Allah ya taimake ni na kai gacin, don ban muku ba wani abu ne. Kuma da kake yin wannan maganar, nan gidan ka zo ka ɗauki sabulu, nan gidan ka zo ka ɗauki omo, nan gidan ka zo ka ɗauki kwali na kuɗi, aka je aka rarraba al'umma. Idan su kuma al'ummar yanci suke nema, in sun san ciwon kansu, sun san zafin kansu, sun san me mutuncin kansu, a ko me za a baka za ka yi zaɓe? Tunda ai kafin mu wasu sun yi, in daidai aka yi musu sun sani, in rashin daidai aka yi musu sun sani. Amma yau in aka koma aka ba su kuɗi, zaɓe za su yi. Kuma kuɗi muka bayar aka zaɓe mu, kuma haka kazalika za mu ƙara fito da kuɗi kuma mu ƙara ba al'umma, kuma al'umma su zaɓe mu. Ko da gudunmuwarka ko ba gudunmuwarka, za mu kai gaci. I'm telling you.
Ta yaya za ka koma kan kujerarka? Ta yaya baka kyautata al'umma ba? Duk gashi nan kun ruɗe gari, suna kuna ta hauka da rashin hankali, kuna ta kamfen, alhalin ba ku kyautata al'umma ba, ba ku shiga zuciyar mutane ba. Kuna takama ko kuna da kuɗi za ku koma. In kuɗin zai ma amfani, ga ka ga gurin zaɓen nan, ga ka ga jama'ar gari nan, za ka dinga ɗaga murya. Nan fa mutanen nan kowa aka ce ai karo karo a har hada maka mai ₦10, mai 20, mai 100, aka tattara aka saya ma fam. Muka fito da kai ɗinkin nan mu muka yi maka duk abubuwan maganganun da zaka faɗa, muka ce ga yanda zaka yi, ga yanda zaka yi, ga yanda zaka yi. Dan Allah ya maka liɗifi na iya magana, kuma shine kadai dan ya baka mulki, kuma ka azabtar da mutane, ka ƙona mutane. SA da ka ɗauka, ashe na je kana yi ka ne, ka ɗauko yaro ka ce mu baka shi, ka bashi SA, aka baka shi a matsayin SA, albashinsa gaba ɗaya ka ɗora man nauyi, ka ce je ya sai tabarin masallatai, ya je butoci, ya je kai kuɗi kaza, ya je kai naka me amfani?
Ka tarar labarin gaya ma wani abu Sha'ibu wanda baka san shi ba. Mu ne garin nan, mu aka haifa a cikin garin nan, kuma mu muka san garin nan. Wallahi Sha'ibu, in gaya ma ba ƙaramin aiki na ba ne akan kujeran nan. Wallahi duk wanda zai halaka ya halaka, duk wanda zai bata ya bata. Mu batar da mutum akan mu kai gaci ba komai ba ne a wajena.
Wai honorable, in tambaye ka, yanzu a wani matsayi kake? Ko kuɗin da duk ka samu a wannan kujerar a gidanku ka haƙo, ko aiki kai ka samu wannan kuɗin? Ba sata kai ba, da biro ko kake ƙara ka kwashe kuɗin mutane. In ka taimaki mutane, ka agaza mutane, an ban mutane suna tabara ba sa cin abinci sau uku a rana. Wallahi ta gaba Allah zai jefa ku wuta ta gaba. Wallahi tallahi ina ga baru kake zaga ai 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 kuna da Allah naku ne ku ka.
Kai ta baya za a jefa
A'a yo, ai ni ina ƙoƙarin ban san ya za mu kaye ba, amma na san ba ni da haƙƙin mutane.
Ban kuma yi wa al'umma alƙawarin cewa zan taimake su ba. Kai ku ne ku ɗauki alƙawari ba dare ba rana. Yanzu duk ka fita da kayi ka burkice. Yaushe rabon ka ɗaga wa mutane waya? Yaushe rabon an kira ka zo? Baka zuwa jana'ida, baka zuwa ɗaurin aure, baka zuwa gaisuwa, duk inda ka sani baka zuwa. In ka fito da kuɗin ka za su karɓa su kashe kuma su ƙi zaɓar ka. Sannan da kake magana abinci, shinkafa da waye, duk wanda ya ciyarwa wannan kansa yawa. Ranar gobe kiyama kai za ka amfana a gurin Allah. Duk ba abin da kai sai ka girbe shi, alaji. Kana ji na ko? Saboda haka dishin da cewa za ka ɓatar da mutum, da cewa kai matsafi ne, da kai cewa kuɗi za su yi ma aiki, duk mu zuba. Al'umma ne za su yi wa kansu alƙalanci. Sun waye fa. Yanzu ba magana wani cewa wai kuɗin ka za a karɓi kuɗin naka kuma a kada kai. In an kada kai sai me? Alhaji, mu ne fa muka tura ka gurin da ka haɗu da mafiyas ɗin. Su ma mafiyas ɗin can ɗin, shugaban mafiyas ɗin shi ma za a kada shi. Mambobin za a kada su, kai ma za a kada kai. Sai mu ga gidan uwar, sai ku je gindin itace ku je ku yi mafiyas.
Ba zan ba a hankali ba.
Kenan mu zuba.
Kuma ko ana so, kuma ko ba a so, Kuma ko sun shirya ko ba su shirya ba, kujera ce sai mun koma.
In a so ɗin. To shikenan, mu zuba.
Ba za mu ba da ilimin ba, kuma ba za mu kyautata wa al'ummar ba, kuma ba za mu ba da wutar nefar ba. Duk wani abu da ka sani na jin daɗin rayuwa wanda za a yi wa talaka iji daɗi, ba za mu mar ba. Kuma za mu ƙara fito da kuɗi, kuma mu ƙara ba talaka, kuma ya zaɓe mu. Kuma wallahi Sha'ibu, na rantse da kabarin uwata Aisha, idan ka tafi gidan rediyo ka ɓata ni, idan ba sai na ɓadda kai ba. A yi tuwashen.
Yo, ai wannan maganganun da kai dai a jikin waya ta yake. Na yi recording, kai zan je a ji muryar ka, ba muryar ta za a ji ba. Muryar ka za a ji da rashin mutuncin da ka tsara da iskancin da kake, duk jama'a su ji su wa kansu alƙalanci. Ai ba zan magana ba, al'umma ne za su yi wa kansu alƙalanci su ga shugaba na gari ya cancanci a zaɓe ka ko bai cancanta ba. Ehe, ba za a dinga zaɓar ku ba kawai daga ku sai 'ya'yanku. Yanzu ma wani salo da kuka ɗauka, kun dinga ɗauko 'ya'yanku, ko wannan shine ɗan takara, wannan shine kaza, wannan shi, saboda ku kaɗai Allah ya halitta. Wannan kuskure ne mummuna. Siyasa da aka yi ta al'umma ce, ta talakawa. Kowa ya zo ya bada gudunmuwarsa a zaɓi al'umma, kuma yadda talakawa suka zaɓe ku, ku tsaya ku hidimta musu. A ce an waye gari a garin nan a ci abinci sau uku ya gagara, sau ɗaya ma ya gagara, matasa babu aikin yi, al'umma an shiga hayaniya, kwaramniya, kowa ka gani yana cikin firgici.
Ke, kuma da ke, dan tsaya. Kinga, ke, shiga mu je.
Ga, ta yi fa.
Za ta kawo wuta fa. Kinga ke, shiga mu je. Shiga kangon nan.
Na shiga dan Allah.
Shiga dan
Dan Allah.
Shige mu je muka ce miki.
Kinga ke, waya.
Dan Allah. Gashi.
Kinga ke, Ba ta waya nake ba fa, ina ruwana da waya, barawo ne ni.
Waya ce.
Wai, baki ga shigar da kika yi ba?
Wace shiga?
Wannan shigar. Ta, wannan fa.
Gashi.
Kin ga shiga mu je kawai yarinya.
Shige mu je.
Ba ta waya nake ba fa.
Shige mu je muka ce.
Je mu ja kaya yarinya. Zo, tawo min da ita.
Shige mu je.
Baba Android shi a hannunta.
Shige mu je.
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafa da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda zaki je ki dawo, ko ina zaki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan ƙasar mu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani.
Alheri yana ta bina, yana ta jana, iya ta jana, iya ta kirana. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa, kuma abinda na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Daga Allah ne. A a a Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah ga wata malam.
Dan Maraɗi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka ne wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ta za ka yi balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka dai gani an ga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Iko Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, algawata.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da naga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni ne ke waƙar Ema.
Yau Honorable kai ne a gidana?
To Hajiya, ya za a yi? Ai kin san ita rayuwa dama yadda take, kin san abubuwa. Na ce to yanzu ya kamata in zo in same ki mu samu kuma mu yi wa al'umma abin da ya kamata. Shi yasa na ce to bari in zo in same ki, ki min list ɗin mata wanda ya kamata a baiwa keken ɗinki da wanda ya kamata za mu ba gudunmawa, mu ba su fridge, kuma da duk wasu abubuwa da suke da buƙata, guragu a yi mana list ɗinsu mu ba su keken hawa, makafi kuma mu sai musu sanduna, kuma mu ba su tabarau. Na ce to insha Allahu zan zo in same ki a yi wannan maganar saboda mu samu duk wanda kuma aka ɓatawa Allah ya ba su haƙuri, mu samu dai mu ka mun an tsira. Ba komai ko?
To ai lokaci ya ƙure, Honorable.
Kamar ya lokaci ya ƙure, Hajiya?
Lokaci ya ƙure. Ba wacce zan je yanzu in tunkara in ce ta fito ga magana. Abin da baka yi shi ba tun baya sai yanzu da buƙata ka ta taso lokaci yayi shine ka zo. To wallahi babu.
To shikenan. Ki ban akawun ɗinki.
Ni ba kuɗi ba ne a gabana, ni bana buƙatar kuɗi. Ni 'yar aƙida ce, kuma da mutumin duk da zai zo ya taimaka wa jama'a. Tunda ni ba mayaudariya bace ba kuma maƙaryaciya bace. Yawwa.
To kina son mota?
Ba na buƙata motar me? Ko jirgin sama zaka ban ba na so.
Ba damuwa. To da Allah Hajiya, ina son zami wata magana da ke idan babu damuwa. Tunda na san yanzu za ku ta shiga gidan rediyo ana ɗan maganganu na jan hankalin al'umma. To ni ko ba ku ja hankalin mutane su zaɓe ni ko a yi wani abu ba, to da Allah ni kuma ina jan hankalin ku kar a yi magana ta a gidan rediyo.
To ni na isan hana mutane su faɗi albarkacin bakinsu? Ko ni ɗin nan sai na faɗi albarkacin bakina.
To ina tabbatar miki ni kuma Hajiya, idan ba duk wanda ya shiga gidan rediyo ya je ya magana ta, ni kuma sai na halakar da shi. Idan ba sai na halaka ki Hajiya, ba na jin tsoro. Ina so in gaya miki wani abu wanda baki sani ba, kuma ba na neman ƙuri'ar ku, ba na neman ƙuri'ar kowa, ba na neman gudunmawar kowa, gudunmawar Allah nake nema. Ko mutum ya ban ƙuri'arsa, ko mutum kai ya bani ƙuri'arsa, ina nema a gurin Allah.
Kai dakata honorable, baka isa ka halaka ni ba, saboda ba kai ka busa min rai ba, Allah da ya busa min rai shi zai halaka ni, amma wallahi ba kai ba, ƙarya kake yi.
To tunda ku munafukai ne, ku munafukai ne ku. Dama ai ku ne diddigar ƙaya na nan unguwar. Saboda me? Ku kuka san gidaje, ku kuka san mutane, ku kuka san mata. Ko za ku je ku zagaya ku riƙa kushe ni, ku ce ban taimaki mutane ba. Ko ba shine tunaninki ba? A ce ban yi ba, na ƙi na taimaki mutanen, ba zan taimaki kowa ba. Kuma in dai ana cin mulki da kuɗi, sai na ci mulki da kuɗi. Kuma ba zan taimaki al'umma ba, kuma zan koma kan kujerata. Yan banza, yan wofi, sai na koma kan kujerata da izinin Allah, ko kuna so ko ba kwa so. Yan banza, yan wofi, har ma ne me aka yi ku? Ina neman agajin wani ne? Dama kujeran nan wanda ya ɗora ni Allah ne, kuma shi ne mai ikon kowa da komai. Aikin banza, har yau biki ci gaba ba. Ba dan
Ai kai ma ci gaba mai haƙari.
To Idan na zo zan hau kujerar.
Kai ma ci gaba. Kujerar ta banza ta halaka.
Eh.
Kujerar ta wuta. Me za a yi da wannan kujerar?
Ke ce akan kujerar wuta.
Mutumin da yake wannan guri bai taimaki al'umma ba, ya ci amana al'umma, wallahi wuta taimako.
To. To.
Wallahi wuta taimako.
To, na ce to, sai ki mun wa'azi, tunda wa'azi kike.
Kai nisa ba ka jin kira.
Kuma ku je gidan rediyon ku aibata ni ki gani akan in koma kan kujerar nan. Wallahi in kwanta mutum ba wani abu ba ne. Me na ɗauki wani abu? Na shirya son duniya yanzu, kuma akan kujerar nan komai zan iya yi. Duniya na sa a gaba. Yadda na ji zaƙin mulki, na ji zaƙin jiniya, na ji daɗin ofis, ku ce wai za ku taɗar da ni, wallahi sai na taɓar da ku kuma duk abin da za a zo a yi. Insha Allah yara, in Allah ya yarda yara, insha Allah yara, insha Allah yara, insha Allah. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, insha Allah. Waɗannan masu ishe ni. Na gode, in Allah ya yarda. Na gode, na gode, na gode, na gode.
Tarkon alƙali.
Hajiya, lafiya na garan ki to a ɓaci, me faru?
Ba dole ka gane raina a ɓace ba. Honorable ne ya zo gida. Ya ci min mutunci, ya hargitsa ni, ya tara min yara a ƙofar gida. Kaga cin mutuncin da ya min kala kala, ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba. Waya da ca zai halaka.
Amma dai ina fata kin yi rikodin ko?
Ina zan samu lokacin rikodin? Hankali na a tashe, na hargitse.
To kwantar da hankalinki, ni ma ya zo nan. Mun buga, mun buga kamar yadda kuka buga, amma ni na yi rikodin.
To masha
Dan har yana magana cewa in ya ji maganar nan a rediyo sai ya batar da mutum.
Haka ya faɗa.
To ni ma na
Ni ma haka ya gaya mun.
Yanzu in ya san wata, ai bai san wata. Ɗauko wancan kalaman mu.
Kwarai kuwa. Kin san abin da ya yi? Ko har da wani kin in ki kawo mata a ba su kekunan ɗinki da ke da firiji, a ba makafi sanduna, a ba guragu. Na ce duk da can baka yi ba, sai yanzu za ka yi da buƙata ta zo. Kaga lokacin zaɓe ya kusa. Ya tashi yake to wani abu, ni sai na yi ko ba kowa a gari, sai ya fa zama kamar Ya fa zare, yara na bin sa suna sai ya iya ko ba kowa a Yara sun bi shi.
A ya za ya haukace. Yaran sun bi? Ya samu matsala.
Ai ni so nake wannan rikodin din, in ya san wata bai san wata, mu kai shi gidan rediyo an ajiye shi gaba ɗaya.
Ai a ɗaga shi a nuna wa Allah ma gashi da ƙafa.
Shine magana.
Wallahi Allah ya mun kada shi hajiya.
Shine magana. To shi ke.
Kwantar da hankali ki, kar ki damu.
In sanan ma.
Kar ki damu.
To shi Tunda kayi rikodin na gode.
Kar ki damu. Wallahi na yi rikodin.
Allah ya taimake ki. Wato abin da ya sa na zo wajenki, wata matsala ce gagaruma ta taso min baka ta tamban san da ita.
Matsala kuma?
Wallahi yaran honorable, jiya na dawo sai na tarar wai sun yi wa 'yata fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu haka ma tana asibiti.
Subhanallahi.
Shine na zo wajenki. Taimaka ki mun jagora mu je wajen honorable domin mu yi masa wannan bayani. Dan gaskiya ba zan haƙura ba.
Ni yanzu ba ni ba honorable. Saboda honorable ba mutumin arziki ba ne. Honorable bai san darajar ɗan adam ba, kuma bai san hakkin da yake kansa ba. Saboda haka ya yi hanyarsa daban, na yi hanya ta daban. Ban san ta inda zan gan shi in je in haɗa ka da shi ba wallahi.
Ba ruwana da honorable. In kana da wata hanya da za ka je a ɗaukan ma fansa ko kuma ƙara ko duk dai abin da kaga za ka yi, ka yi. Kuma ya kamata in baka shawara. Ku da Allah ya baku ‘ya'ya mata ɗin nan. Kun ga dai yanzu wani zamani ne Allah ya kawo mu, zamani ne mai wahala. Mutanen ciki yanzu gurɓatattu ne, ba irin mutanen da. Zuciyoyinsu babu kyau. Ku daina barin ‘ya'ya suna fita sakakaka. Mu a lokacinmu, ka gane, yarinya in dai mace ce ba a aikenta idan magariba ta yi. Amma ne yanzu za ku bar 'ya'yan nan suna yawo su sa tsukakkun kaya, dole wani abu na facaka ya faru da su. Ka gani? Ya kamata a matsayinka kai na uba ka sa ido.
Allah ya taimake ki. Wallahi na fi ƙarfin gidana. Ci da sha da sutura da komai na fi ƙarfin gidana, kuma 'ya'yana daga gida sai makaranta. Amma duk ƙoƙarin da za mu yi a kansu, sai iyayensu mata sun saci hankalinmu da mun fita nema, su diga aika su wajen da bai kamata ba, ko su ɗora musu talla, ko su ƙyale su suna sa matsatsin kayan nan ɗamammu da wanda manzon Allah ya hana. Ya zami da su?
To malam, yanzu kai da matar da 'yar duk ba a ƙarƙashin. In dai kana da iko da gidanka, ai dole ne ku duk abin da ka kafa doka abu wannan doka.
Wallahi na gaya miki, sai mun fita suke yin wannan abin, amma a gabana ni in ba an gaya min ba ma yanzu ban san yadda aka yi aka tura ta nan gurin.
To Allah ya sauke, Allah ya rufe asiri. Kare da
Yanzu kina nufin ba ke ba shi kenan. To wallahi hajiya, ba honorable ba kowane ne, sai inda ƙarfi na ya ƙare, domin haƙƙina ne. Ba mai zuwa ya keta min wannan haddin ya ƙyale shi a kawai.
To Allah ya kare, Allah ya tsare.
Amin, amin. Amin, na gode.
Na gode, Ka gaida gida.
Na gode. Amin, amin. Na gode.
Tarkon alƙali.
Lillahi wahidin mai iko, Allah mara iyakar rahama, taimaki bawa kullum. Ya Allah ka ba mu sa'a safe, ka ba mu sa'a rana. Tsakar dare ka kama mana jallar gatan kowa. Wannan kiɗa kiɗan wane ne? Ai ga ɗan da ba a so ya girma. Ga ɗan raƙumi da kayan kura. Kaga zaren gade na bayan ɗaki. A garahunan kan danga, ka san ba duk gida yake yaɗo ba. Na gaida mai sana'a Musa, na gaida mai sana'a Musa. Baban gida godiya yake Musa, ka biya ni ka kyauta mun. Musa ƙyale mutum ka yadda da Allah. Musa ƙyale mutum ka yadda da Allah. In Allah ya baka baiwa to ta ishe ka Malam Musa. In ya hana maka ba wanda za ya yi ma komai. Na tadda mai sana'a Musa. Ai mugun magangari sai kura. Akuya ta